Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Har yanzu dai muna karanta muku littafin nan ne mai suna Sakatariyata. A kashi na 28 mun tsaya ne daidai inda Farida ta ce, "Yes, ni matarka ce." Yanzu kuma za mu ci gaba, kashi na 29. Bai gama yadda da maganar Farida ba, sai washe gari da Najda ta zo, ya tambaye ta ya aka yi ya auri Farida ba Sabrin ba. Da ke tana jin haushin Farida, bata faɗi laifin Sabrin ba, sai ta ce Daddy ne ya aura masa Farida kuma ba son ta yake ba. Maimakon Najib ya bibi me ya faru, sai zuciyarsa ta fara kawo masa soyayyarsa da Sabrin. Take kuma tausayin Sabrin ya kama shi. Sai dai kasancewa bai gama gane abin da ya faru da shi ba, sai ya sa ya yi shiru. Duk da ya tuno abin da ya haɗa su da mom, amma tun daga ranar da Farida ta masa masifa, sai ya daina ɗaure mata fuska, amma dai still ya kasa sake jiki da ita. A kwanansa na 37 da farfadowa sai ga Sabrin. Shi da Farida da therapist ɗinsa ne a can wani fili. Yana gwada tafiya da walking stick ɗaya maimakon biyu da yake amfani da su da. Najda da Sabrin ne suka nufo su. Sabrin na ƙara tabbatarwa idon ta ga Najib nan a raye kuma yana tafiya, ta yanka da gudu ta je ta faɗa jikinsa. "Nuri, you're back. I miss you, Nuri. I miss you." Ji ta yi an damƙi gashinta da ƙarfi, dama ɗan gudun da ta yi ya sa gyalen da ta yafa ya faɗi. "Ah, ah, Nuri, help, help!" Sabrin ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwatan kanta, amma ba ƙaramin damƙa Farida ta yi wa gashin ba. "Wallahi azim ko ki koma inda kika fito ko na lahira ya fi ki jin daɗi. Idan ma hauka ke kanki, to nawa sun fi naki." Ganin yadda idon Sabrin ya firfito, goshinta ya ja, jijiyanta suka mimmiƙe, ya sa Dr. Kenneth ya fara bawa Farida haƙuri akan ta sake Sabrin domin za ta iya illata ta. Najib kam tsayawa ya yi a gefe yana kallon ikon Allah. Da ƙyar Farida ta haƙura ta sake Sabrin, wanda ta faɗi ƙasa tana numfashin wahala har da hawaye. Cikin zuciyarsa yake tunanin ashe Najda ta yi gaskiya da ta ce masa Farida is mentally not stable. Zuwa ya zai taimaka wa Sabrin don ta tashi, Farida ta riƙe shi, "In ka ɗaga ta na mutu kafira." Bai ɗaga tan ba sai ma Dr. Kenneth ne da Najda suka ɗaga ta. Ranar da Sabrin bata sake dawowa ba sai washe gari. Duk zuwan da ta gaishe shi sai dai ta zo da Najda daidai lokacin da mom ko daddy ke wajensa. Shegiya ta ji damƙan manya. Har yanzu dai Najib bai gama tuno komai ba. Yadda memory ɗin ke dawo masa tsilla-tsilla ne ba da rage ke tuno abu ba. Wani lokaci sai an yi magana sai abin da aka faɗa ya triggering masa wani memory ɗin. Yau ma magana yake da likitansa a ofis. Likitan ya excusing kansa yana amsa waya. Juyawar da zai yi ya kalli TV da ke ɗakin likitan. Sai ga Sabrin a cikin TV. A church suke ana ɗaura mata aure da wani. Bayan priest ya ce, "You may now kiss the bride," sai ga shi ɗaya actor ɗin ya kama waist ɗin Sabrin suna kissing. Najib ya rintsa ido, wasu abubuwa na dawo masa. Dafe kansa ya yi yana jin wani irin zogi. Komai ne ke son dawo masa lokaci guda. Likitan ne ya lura da yanayinsa. "Are you okay?" Da ƙyar Najib ya ɗago kansa, idanunsa sun yi ja. "Mr. Najib, ka dinga yi a hankali. Kar ka takura wa kanka, a hankali za ka tuno komai." Najib ya gyaɗa masa kai. Tun bayan abin da ya tuno game da Sabrin, ƙoƙari yake ya tuno ya suka yi zaman aurensu da Farida. Although Najib ta gaya masa ba auren soyayya suka yi ba, he still wants to remember something game da aurensu. Yawancin abubuwan da yake ɗan tunowa game da ita time to time bai wuce aikinsu tare a ofis ba. Tun ranar da ya tuno abin da mom ta yi wa Aisha yake ƙoƙarin ɓoye wasu abubuwan da ya tuno. Ko ranar da ya tuno accident ɗin da ya yi bai gaya musu ba. He pretends bai tuna komai ba. Farida ce ke bashi abinci, su biyu ne a ɗakin. Duk da yanzu yana da ƙarfin jiki sosai zai iya cin abinci da kansa, amma Farida sam ta hana. Dole sai dai ita take feeding ɗinsa. Su ta daru akan rashin son cin abincinsa, yana cin kaɗan idan ya ce ya isa. Farida za ta haushi da faɗa. Wani lokaci idan ta fara faɗan ta yakan ƙara kaɗan, amma mafi yawancin lokutan kau da kai gefe yake ƙici. Yau ma ɗin ita ke bashi abinci. "Aisha," ya kira sunanta. Ranar da ya fara kiranta da wannan suna, ya ga farin ciki da ɗoki tattare da fuskarta, har da cewa, "My champ, sake kira don Allah." Lokacin da ya tambaye ta ko ya yake kiranta da kafin wannan abu ya same shi, ƙin gaya masa ta yi.
Ta ce ya kira ta da Aishan kawai. Shi kam sai yake ji kamar ba Aisha yake kiranta ba. Sunan a bakinsa ya yi daban, like there is more to sunan Aisha da yake kira. Ya yi gyaran murya ya ce, Aisha, did we? Ya sake gyaran murya, have we? Ina jin ka mijina, ta faɗa tana goge masa baki da tissue. Wannan karan daurewa ya ce, lokacin da muka yi zaman aure da ke, mun taɓa yin wani abu? Dariya ne ya cika ta, amma ta gimtse ta ce, wani abu kuma? Sai da ya gyaran murya kafin ya ce, abin aure. Abin aure ai da yawa, my champ, wanne a ciki? Najib ya marairaice ido ya ce, please Aisha, kin san abin da nake nufi fa. Daɗi kashe ni, abin da zuciyarta ya faɗa kenan. Wai Najib na hira da ita, hiran ma irin nasu na da. I'm serious, Aisha. Abubuwan aure ai da yawa, my champ. Akwai cin abinci tare, wanka tare, wasa da dariya tare, akwai kuma abubuwan da ake yi da dare. Ko kuma a yi abin idan ɗaya ya ji abu, sai ya takali ɗayan sai a haɗu a yi abubuwa. So wanne a ciki kake nufi tambaya? Maganan nan ya tuno masa da wasu abubuwa, amma har yanzu bai iya tuno ko sun yi abin da shi yake tambaya ba. So we did everything that couples do? Mun yi komai har da gyara. Zaro ido ya yi lokaci guda kuma ya sa hannu yana tare gabansa. Farida ta fashe da dariya tana faɗin, to na nawa kuma bayan an gama ganin komai? Har lokacin bai ɗaga idanunsa ba, ya ce, you're lying. Tana cikin dariya Anas ya shigo. Wannan dariya haka, Farida ko dai ya tuno komai ne? Farida ta girgiza kai, as usual ya kawo mata wasu documents ne ta duba. Anas ya gaida Najib wanda har lokacin yana kare gabansa da hannu. Abokina ya dai? Ko wani abu ya samu wajen ne? Filo ya jawo ya sa a wajen kafin ya yi wa Anas wani mugun kallo. Mutumina, ka gode wa Allah da ya baka jarumar mace, ba don ita ba da kamfaninka ta samu matsala. Ko a wani duniyar ne sakatare ke zama oga oho? Ya kalli Farida da ido ya ce, what did you know, Miss Salihu? Farida ta zaro ido, shi kuwa murmushin yaƙe ya mata ya mai da hankalinsa kan Anas. Abubuwa da yawa ne ke yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Kenan Najib ya tuna ta. Komai ya tuna? Ko kuma dai ba komai ba? Alhamdulillah mutumina, ka tuna Miss Salihunka, the stubborn Miss Salihu. Ko ba Miss Salihu ba ne ta sa min super glue a seat ɗina? Anas ya kwashe da dariya, ita kuwa Farida jikinta ne ya yi sanyi. Najib ba wai ya tuna abin ba ne da kansa, ranar ne Najda ta nuna masa bidiyo ɗin da Anas ya nuna musu ranar birthday ɗinsa. Yana gani kuma wasu abubuwa suka dinga dawo masa game da Farida, musamman lokacin suna aiki tare a ofis. Bayan Anas ya tafi, Farida ta ce, My champ, ka tuna komai ne? The last time I remember, ba da wannan suna kike kirana ba. What's change? Da gayya ya gaya mata haka, shi ma rama abin da ta masa ɗazu ya yi. Saboda sai kuma ta kasa magana. Ranar gaba ɗaya gwiwar ta yayi sanyi, duk yadda ta yi don ta fahimci ko ya tuno komai na rayuwarsu, amma ta kasa. Sai ya dinga gwale ta idan ta tambaye shi. Washe gari da safe ƙarfe 10 sai ga Lukman. Bayan ya yi wa Najib ya jiki, sai yake faɗa masa cewa gaskiya ya riƙe Farida da kyau domin ta masa abin da ba kowace mace ne za ta iya ba. Oh, and how do you know? Lukman ya ƙaƙaro murmushin dole ya ce, saboda na gani da idona. Na gode da gaisuwa Dr. Lukman, right? Lukman ya gaɗa masa kai tare da barin ɗakin. Can ƙasan zuciyarsa kishi na cinsa. Shi kuma wannan daga ina yake? Ya tambaya yana tsare Farida da ido. Ba tare da ta kalli idonsa ba ta ce, He's my ex-husband. Ashe ma bazawara na aura ban sani ba. Ɗago rinannun idanunta ta yi tana masa wani kallo. Abin da ma zai ce mata kenan, wai bazawara? Anya za ta taɓa samun matsayi a wajen Najib, musamman yanzu da bai gama gane kansa ba? Bayan an yi sunan ɗan mai Jidda da kwana 3, Abdulwahab ya koma Lagos. Bai samu Anisa a gida ba, dama ta ce masa Abuja za ta je. A washe garin ranar da ya dawo ta dawo. Ita bata ma san ya dawo ba. Tana zaune a falo tana kallo, tana cin Pringles. Sai ga kiran wata ƙawarta. Bayan sun gaisa ƙawar ke tambaya ta ya kishiyarta. Shegiyar fa haihuwa ta yi, namiji kuma. Ɓangaren ƙawar take mata faɗa kan ta yi sake da har ta bari mai Jidda ta haihu a gidanta. To ya zan yi Binta, kwanan baya har cikin ƙarya na ce ina da shi don na samu attention ɗin Abdulwahab, kuma na samu a lokacin, daga baya na mata sharri akan ta ture ni cikin ya zube. Da farko ya yarda, daga baya ya ƙaryata zancen. I really don't know what to do again. Ko mi ƙawar ta ce oho, Anisa dai cewa ta yi, ni kin san bana son shige-shigen nan.
Ka je ma duk su ci kuɗinka a banza, babu biyan buƙata. Jayayya suka fara yi da ƙawar akan zuwa wajen boka. Daga ƙarshe Anisa ta kashe wayan tare da cewa za ta yi tunani a kai. "Nonye, Nonye," ta fara kiran mai aikinta. Jin shiru ya sa ta miƙe tsaye, aikuwa da sauri ta koma ta zauna daɓas tana riƙe baki. "Sweetheart," ta faɗa baki na rawa. Yana tsaye ya haɗa hannuwansa a ƙirji yana kallonta. Idonsa ya yi wani irin ja. "Anisa, why? Why? Ki rasa abin da zaki sai ƙarya?" "I can explain, Abdulwahab, please," ta faɗa tana haɗa hannuwanta biyu. "Wajen boka ko? Ki je. Allah ya ba da sa'a." Yana faɗin haka ya haura sama. Jikinta na rawa ta tashi ta bi shi da sauri. Buga ƙofarsa take yi amma bai kula ta ba, balle ya buɗe. Ta zauna a bakin ƙofar tana ba shi haƙuri tana hawaye. Kwanaki 3 suka gifta amma kalma ɗaya bata ji daga bakin Abdulwahab ba. Ta yi kukan, ta ba da haƙurin amma bai ma kula ta ba, balle ta san ko ya yafe ko bai yafe ba. A rana ta 5 ya ce mata, idan har ta zaɓi zama da shi, to za ta ajiye aikinta, ta zauna da shi, ta kula da shi da kuma yaranta. Amma idan ta zaɓi aikinta, to zai sawwaƙe mata. It was a very tough decision for her. Tana son Abdulwahab, tana kuma son aurenta. Duk da dai ta san ba ƙaramin asara za ta yi ba idan ta ajiye aiki, amma kuma ba za ta taɓa zama bazawara saboda aiki ba. Ta kira mamanta neman shawara, maman ta ce mata ta zaɓi abin da ta ga ya fi mata, amma ta sani ba za ta taɓa samun wani miji kamar Abdulwahab ba, musamman ma a shekarun da take yanzu. Ƙarshe dai shawarar da ta yanke wa kanta shine ta ajiye aiki. Duk da ta ajiye aiki, hakan bai sa Abdulwahab ya koma mata kamar da ba. Cewa ma yayi ta je ta bawa Mai Jidda haƙuri. Girman kai ba zai bar ta ba, ta girmi Mai Jidda sosai, kusan shekara 16 za ta bata. Da ta ga uwar bari, dole sai ta kira Mai Jiddan a waya ta bata haƙuri. Mai Jidda kan ta yafe tuntune, tunda mijinta ya gane gaskiya kuma ya yarda da ita, ai an wuce wajen. Kafin Anisa ta samo kan mijinta sai da ta kai kusan wajen wata ɗaya. Yau aka sallami Najib daga asibiti bayan kwanaki 54 da ya yi da farfadowa. A report ɗin da suka bayar sun nuna cewa Najib ba shi da matsala, a hankali zai dawo da dukkan ƙarfinsa. Haka kuma, bisa ga tambayoyin da kuma shaidar 'yan uwansa sun tabbatar da cewa ya tuno kaso 80 na rayuwarsa ta baya, kuma a hankali zai ƙarasa tuna komai. Gefensa na dama Farida, ɗayan kuma Najda, a haka suka fito daga asibitin. Dadi da Mom kuma na gaba, farin ciki yana nan tattare da fuskokinsu. Motar Farida suka shiga, yadda Najda ke makalewa Najib, ba don su Dadi na wajen ba, da Farida ta gaya mata maganar banza. Maimakon Najda ta bi motar su Dadi, sai ta shiga tasu motar. Su uku ne a baya, sun sa shi a tsakiya. "Don Allah ki fita ki ba mu waje, mata da miji suna son ganawa da junansu." "Wa ya ga mata? Ba inda zan je. Yaya na son kasancewa da ƙanwarsa." Najda ta faɗa cikin tsiwa. "Tunda sirrin miji da mata kike son gani, bismillah." Farida ta faɗa tare da hawa kan cinyar Najib. Kafin ya ce wani abu ta haɗe bakinsu. Yana so ya ture ta daga jikinsa saboda Najda da ke motar, amma gangan jikinsa ya betraying ɗinsa. Maimakon ya ture ta, sai ma ƙara matse ta yi a jikinsa, yayin da kuma hannunsa duka biyu suka fara yawo tsakanin bayanta zuwa hips ɗinta. "Direba, tsaya zan fita," Najda ta faɗa tana jan tsaki. Sun fito daga gate ɗin asibitin kenan, ko nisa ba su yi ba, ya samu waje ya parking. "Karuwa kawai," ta faɗa tare da banko musu ƙofar motar. Abdullahi direba ya fara dariya ƙasa-ƙasa yana faɗin, "To ke ma miji ya kwanta a asibiti tsawon watanni ba lafiya, yanzu ya samu lafiya ki zo ki liƙe masa, ai duk abin da kika gani ke kika jawo kanki." Lokacin da ta ji Najda ta fita, ta fara ƙoƙarin janye bakinta. "My champ," ta faɗa cikin sarƙewar numfashi, tana nuna masa ƙeyar direba, wanda bawan Allah kam kiɗa ma ya sa a motar ya ƙure volume sosai don kar kunnensa ya jiyo masa ba daidai ba. Kallon kallo suka fara yi wa junansu, idon Najib ya yi wani ja, guguwar sha'awa ta buge shi. Ya san a mota suke, amma kuma duk wani ƙoƙarin hana jikinsa aikata wannan abu ya kasa. Jikinsa har rawa yake yi, ƙoƙarin tashi take yi daga jikinsa gaba ɗaya. Ya maida ta da sauri, "Match." Najib bai bari ta ƙarasa ba, ya jagoranci wannan kiss ɗin. Wannan karan da zafi-zafinsa yake yi, ya cire ɗan kwalinta ya sa hannunsa cikin gashinta yana shafawa.
Kafin ta ankara yayi wani juyawa da ita, sai gashi tana ƙasa yana samanta, still bakin su haɗe da na juna. Ta san glass ɗin motar tinted ne, amma kuma ko da Abdullahi direba bai juyo ya leƙa su ba, ya san dole suna aikata wani abu a bayan motar. Ƙoƙarin zuge zip ɗin doguwar rigar ta yake, ta yi saurin riƙe hannunsa. "A mota muke, my champ," ta faɗa lokacin da bakin su ya rabu. Ya jima yana kallon idanunta kafin ya tashi daga kanta. Ita ma ɗin tashi ta yi ta ɗau ɗan kwalinta ta fara ɗaurawa. Tunda Najib ya juyar da kansa gefe, bai sake juyowa ya kalle ta ba. Numfashi kawai yake saukewa da sauri-sauri. Ita kan kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa tana ayyana abubuwa da yawa a ranta. Najda kiran mom ta yi akan su dawo su ɗauke ta, da ke motar su ta riga ta yi nisa. Cikin Daddy da mom ba wanda ya tambayi dalilin da ya sa ta sauka a motar su na Farida. Tun da dama tun farko bai kamata a ce ta shiga can ba. Ta zauna a gaban mota sai tsaki take tana ƙara jin tsanar Farida. Ita fa tun day one da ta ga Farida yarinyar bata mata ba. Balle yanzu da take jin ina ma tana da yadda za ta yi ta raba Najib da Farida saboda tsanar da take mata. Motoci ne cike makil a compound ɗin gidan lokacin da suka shigo. "Ya na ga gidan ya cika haka?" Juyowa ya kalle ta kallon irin kin fi ni sani ai. Farida ta ɗauko wayarta ta kira number mom. "Mom, gidan a cike sosai kamar wanda ake biki." "Dear, walima ce za a yi," mom ta bata amsa. "Oh, ga mu nan isowa mu ma." Katse wayan ta yi tana jiran motar su Daddy ta shigo. "My champ," ta kira shi a hankali, ɗaga mata gira yayi. "Wai an shirya maka walima. Yadda aka cikan nan na san za a yi hayaniya. Ko mu wuce kawai ka je ka yi wanka ka kwanta ne?" Girgiza mata kai kawai yayi. Sai da mom ta zo ta kwankwasa musu window kafin suka buɗe ƙofa suka fito. Yana fitowa daga motan ya fara kallon gidan nasu. Tabbas ya tuna gidan, hakanan kuma ya tuna cewa shi ya zana gidan lokacin ma yana digiri ɗinsa na farko ne. Wannan karan Daddy ne ya kama hannunsa suka nufi hanyar garden inda aka shirya waliman. Farida kam cikin gida ta wuce bayan sun yi musayar harara ita da Najda. Tana shiga ta tadda baki sun cika falon ƙasa. Kusan ba zai fi mutum biyu ta gane a ciki ba, sauran duk bakin fuska ne a wajenta. A tsanake suka gaisa kafin ta haura sama. Wanka ta yi da ruwan zafi saboda jikinta da ke mata ciwo. Bayan ta fito ta shafa mai, ta ɗau wata atamfar ta riga da siket ta saka. Dariya ta fara yi lokacin da ta kalli kanta a madubi, ta ga yadda kayan ya mata ruwa. Gaskiya yanzu kam ta yarda ba ƙaramin rama ta yi ba. Cire kayan ta yi ta je ta ɗauko wani anarkali gown kalar abin cikin kwai, zanen adon flowers da ke jikin kayan kuma ja. Ba wani kwalliya ta yi ba, powder ce kawai da kwalli, sai ta ɗan goga jan lipstick kaɗan a lips ɗinta. Tana yafa gyalen tana murmushi. Ta ya ba za ta yi farin ciki ba? Ta ya fuskarta ba zai zamo ma'abocin murmushi ba a koda yaushe? Kamar yau fa take cikin nishaɗi saboda first kiss ɗinsu. Gashi duk da matsaloli da suka fuskanta, duk da ƙaddara da ta afka musu, Allah ya sake dawo da wani ranar da suka sake sharing kiss. Akwai lokutan da take jin kamar ba zai tashi ba, amma sai ta dake ta dinga maimaitawa kanta cewa ita da Najib akwai rayuwa mai tsawo a gabansu, rayuwa mai tarin farin ciki da annashuwa, rayuwa da za su ga 'ya'ya da jikokinsu. Wani abu ta tuno da ya sa ta rufe fuskanta tana murmushi, tana kuma fatan Allah ya sa wannan rana ta iya jurewa, ta daure, ta faranta masa rai sosai. Kiran Ummi ne ya katse mata dogon tunanin da ta tafi. "Mun iso gidan naku, ki fito ki shigo da mu." "Ummi na yaushe a gari shine baki ce za ki zo ba?" "Ba na son surutu, ki fito yanzu. Ba ni ɗaya ba ne, har da su Baba Sabuwa." Ye, gani nan zuwa.